Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta ce za ta fara yin rajistar katin zaɓe a watan Yulin shekarar da muke ciki. 'Yan bindiga sun hallaka shugabannin Miyetti Allah su biyu. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun ɗauki alhakin harbo jirgin saman sojin sama a Najeriya. A karan farko, farar hula ya miƙa mulki ga ɗan uwansa farar hula a ƙasar Nijar, kuma tuni aka rantsar da shi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 21 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris, wato ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce za ta fara yin rijistar katin zaɓe daga ranar 28 ga watan Yunin shekarar da muke ciki. Za a yi katin zaɓen ne a dukkanin ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin Najeriya. Hukumar, wato shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai da suka yi a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce za a shafe shekarar da muke ciki ana yin rajistar tare da ƙarin watanni 4 na shekara mai kamawa. Katin zaɓen na dindindin, wato shekara uku na shekara, wata 3 na shekara mai kamawa. Katin zaɓen na dindindin za a yi wanda zai bayar da dama ga waɗanda suka yi domin gudanar da zaɓen da ake tunkara a gaba. Kuma ya ce ba za a yi amfani da katin shaidar zama ɗan ƙasa ba a yayin da ake karɓar bayanai daga waɗanda za a yi wa rajistar. A kwanakin baya ma hukumar ta ayyana aniyar farin wato ƙarin mazaɓu a sassa daban-daban na ƙasar domin rage cunkoso a yayin gudanar da zaɓe. Aƙalla mabarata 250 ne suka gudanar da zanga-zanga sakamakon rashin basu sadaka da ake yi a jihar Oyo. Biyo bayan zargin da ake yi a kan cewar wasu daga cikin masu kuɗi a garin na siyan kuɗi da ake baiwa mabaratan domin gudanar da wasu buƙatun nasu na daban. A sakamakon hakan mutanen jihar suka janye daga baiwa mabaratan sadaka. Mabaratan sun gudanar da zanga-zangar ne a babban birnin jihar na wato a ranar Alhamis. A sakamakon zargin da ake yi musu na cewar masu kuɗi na siyan kuɗi a wajensu domin biyan buƙatunsu na daban. Mabaratan sun musanta wannan zargi, sun nesanta kansu da hakan, sannan suka ce 'yan kasuwa da masu hayar babura ne ke neman canji a wajensu domin samun ƙananan kuɗin da za su tafiyar da kasuwancinsu. Sun ce sun yi zanga-zangar ne domin nesanta kansu da wancan zargi saboda kada a hukunta su da laifin da ba sa aikatawa. Mafi yawa daga cikin mabaratan da suka yi zanga-zangar makafi ne. Wasu 'yan bindiga sun kashe shugabannin Miyetti Allah su biyu a jihar Nasarawa. An kashe Alhaji Muhammad Usaini a Garaku da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar. A daren jiya wayewar yau Asabar, 'yan bindiga suka kashe mutanen biyu a kasuwar Garaku. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Rahman Nansel ya tabbatar da faruwar lamarin. Kuma ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya tura dakarun 'yan sanda na kankace kwabo zuwa wajen, inda suka ɗauki gawawwakin zuwa asibiti. Muhammadu Umar wato kuwa wanda aka kashe shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen ƙaramar hukumar Tutu a jihar. Rundunar ta ce ta tabbatar da mutuwar shugabannin biyu bayan da likitoci suka ba su rahoton cewar sun rasu. Kuma za su ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin don gano waɗanda suka yi wannan aika-aika tare da ɗaukar mataki na shari'a a kansu. Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labaran abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da sako a lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako.
Jama'a, assalamu alaikum, ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun ce su suka ɓaro jirgin soji wanda ya ɓata a yammacin Laraba. Wato a labaran da muka kawo muku ranar Alhamis, mun bayyana muku cewa rundunar sojin sama a Najeriya ta ce jirgin ta guda ya ɓata yayin da yake tsaka da aikin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Bayan bayanan da rundunar sojin ta fitar, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun ce su suka yi da alhakin ɓaro jirgin sojan. A cikin wani faifan bidiyo da aka fitar, wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yi bayani da harshen Hausa da kuma harshen Turanci, sun ce su suke da alhakin ɓaro jirgin sojan. A cikin bidiyon sun nuna wani jirgi a sama, sannan suka nuna lokacin da ya faɗo ƙasa. Sai dai jami'an tsaron sojin sama sun musanta ikirarin na ƙungiyar Boko Haram wanda suka ce farfaganda ce kurum. Wani ƙwararren jami'in ya ce jirgin ya samu matsala ne ya faɗi, ba wai ɓaro shi mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yi ba. An tura jirgin ne domin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. Awanni da dama na'urar da ke gano inda jirage ke shawagi bata gano inda jirgin yake ba. Rundunar sojin sama a Najeriya ta yi watsi da faifan bidiyon da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka saki da cewar su suka harbo jirgin su a dajin Sambisa. Kakakin hukumar Air Commodore Edward Gabkwet shi ne ya sanar da hakan awanni kaɗan bayan sakin faifan bidiyon da Boko Haram suka yi tare da ɗaukar alhakin baro jirgin. Rundunar ta ce tana zargin hatsari jirgin ya yi ya faɗi. Rundunar sojin ta ce jirgin na ɗauke da mutane biyu a cikinsa. Suka ce bidiyon da Boko Haram suka saki ba gaskiya ba ne. Duk da cewar har yanzu rundunar na yin nazari akan bidiyon, amma ta ce haɗawa aka yi domin ɗaukar alhakin harin, wato sai dai bata tunanin hakan ce ta faru. Rundunar sojin ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da bidiyon wanda ta ce farfaganda ce kurum da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suke yaɗawa. A ranar Laraba ne dai aka bayyana ɓatan jirgin a yayin da yake aikin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno. An rantsar da Muhammad Bazoum a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar a jiya Juma'a, bayan kotu ta tabbatar da nasararsa a matsayin sabon shugaban ƙasar wanda ya lashe zaɓen da aka yi. A jiya Juma'a shugaban kotun koli a Nijar ya rantsar da sabon shugaban ƙasar a gaban mambobin kotun. An tsaurara matakan tsaro a yayin bikin rantsuwar wanda aka yi a Yamai, babban birnin ƙasar.
Shugabanni a mataki daban-daban ne suka halarci shaidar rantsuwar, tun daga shugabannin ƙasashe, gwamnoni, sarakuna da sauransu. Kafin rantsar da sabon shugaban, an yi ƙoƙarin yin juyin mulki a ƙasar Nijar, wanda ake zargin wasu da yunƙurin hakan. Muhammad Bazoum ya lashe zaɓen ne bayan an shiga zaɓen zagaye na biyu a ƙasar, kuma wannan ne karo na farko a tarihin demokuraɗiyyar ƙasar Nijar wanda farar hula ke miƙa mulki ga ɗan uwansa farar hula. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki, maso da Abdullahi Khadija Ahmad Yahaya Balafage Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.